Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na 11. Safina ta ce, to yaya, in mace ce wani suna za a sa mata? Bude baki yayi a hankali ya ce, na baki zaɓi. Safina ta sake cewa, ba za a sa mata sunan Ummi ba? Miƙewa ya ce, taso mu je mu ci abinci. Safina ta lura yaya ko sunan Ummi bai so ya je an kira. Suna cikin cin abinci ne wayar Abdullahi ta yi ƙara, ya ɗauka ya sa a kunnen sai yana faɗin, ina kwana anti? Anti bata amsa mai gaisuwan shi ba, ta shiga yi mai faɗa, Jalal, mai Bilkisu ta yi maka da kamare ta har fuskar ta ya kumbura haka? Anti zuwa ta muna bacci ta buga ƙofar. Safina duk ta bi ta firgice. Da sauran anti ta ce, lalle Jalal, Safinar yarinyar goye ce da zaka ce wani an firgita ta? Har yanzu dai kana nan da bakar zuciyarka. Ita kuma Safina tana kallon kamar yarinyar mutane ko? To shikenan, idan ka kuma ganin Bilkisu a gidanka ka sa bulala ka zane ta, ba mari ba. Yana ƙoƙarin yin magana ta kasa wayar. Tura abincin ya gefe ya sake kiranta, bata ɗauka ba, miƙewa ya shige ɗakinsa. Safina bin shi ta da kallo domin bata fahimci abin da suke faɗa ba. Ta fara kwashe kayan da suka bata ta kai kicin, sai da ta wanke su sannan ta fito, har lokacin Jalal bai fito ba. Wucewa ta yi ɗakin ta ta yi wanka, kwalliya ta yi ta tsaya ta yi sosai, sannan ta nufi ɗakin Jalal. Tana tura ƙofar ta yi ta ji ta a buɗe. Salama ta Jalal da ke ciki ya amsa. Tana saka kai ta gan shi tsaye a okay, ta gan shi tsaye. Ga dukkan alamun wanka yi, dan ta gan shi sai gajeren wando ga dogon wando a hannunsa yana ƙoƙarin sakawa. Safina na ganin haka ta juya baya. Murmushi Jalal yayi ya ajiye wandon hannun shi ya iso gare ta. Jin shi kawai ta yi ya rungumo ta ta baya yana kai mata kiss ta ko ina kamar zai haɗiye ta. Zuwa can ya ɗan dakata ya leƙo da kansa zuwa daidai fuskar ta, dan Jalal dogo ne sosai. Yace, har kin yi wanka? Allah ya sa dai yau ma ba haka kika yi wankan ba. Allah ya sa yau ma ba haka kika yi wankan ba sabulu ba. Safina na rungume jikin Jalal ta ce, ai na samu wani sabulu a cikin akwati na, bashi da wari sosai. Jalal ya ce, jinan Safina, in kin ji abu na miki wari ki daina cewa yana wari, cewa zaki bana son kamshin sa. Dan kin san Allah idan kika ƙara cewa ina wari sai na fasa miki baki. Kallon shi ta yi da mamaki ta ce, yaya yanzu nan kai sai ka dake ni? Me zai hana na dake ki? Ki yi abin dukan ki gani. Haba, ni na san ba za ka dake ni ba, in kuma ka za ka iya bismillah. Jalal ya ce, ai baki min komai ba yanzu. Dan ture shi ta yi kaɗan ta riƙe hancinsa ta ce, yaya Jalal wari yake. Murmushi kawai ya ce, ina bin ki bashin duka, idan kika haihu zan miki. A'a, ni ban yadda ba, yanzu nake so. Matsowa ya riƙe ta ya ce, daidai ina zan daka? Safina cikinta ta nuna ta ce, da kinan. Dariya Jalal ya ce, lallai Safina ke muguwa ce, to naƙi. Haka zaman su ya ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Jalal yana nuna mata so daidai gwargwado, har wani cika suka yi suka ƙara haske suna sukan leƙa gidan Hajiya da daddare. Gidan Ummi kuwa tunda suka tare ko Jalal bai leƙa ba bare Safina, amma bata san cewa Jalal baya zuwa ba, gashi har sun kwashe sati 3 da tarewa. Alhaji kuwa tun kwashe garin ranar da ya raka Jalal gidan shi ya bar garin, ko Salama bai ma Ummi ba. Ita ko Ummi ranar ta yi waye gari daga ita sai Kairat a cikin gidan, ta yi tunanin wato Jalal fushi yake da ita, ko ganin shi baya bari ta yi. Alhaji kuwa a bakin Kairat ta ji labarin tafiyarsa. Tun tana ganin abin kamar wasa ne har ta fara tsorata. Kiran Alhaji ta yi har ta gaji bai ɗauka ba, ta fara tunanin kiran Jalal, amma kuma da kunya ta kira shi bayan ta ce mai ba ta son ganin shi. Faɗi ta yi a fili, me yake shirin faruwa da ni ne? Iyayena sun ƙi karɓata saboda halina, dangin mijina ba sa so na saboda halin mijina da nake takama da shi ya juya min baya saboda yana kuka da halina. Ɗana da nake matuƙar son shi ma ya haƙura da ni. A fili take faɗin haka kamar mahaukaciya. Zuwa can ta sake kuka, haka ta ta biyi babu mai rarrashinta. Yau Ummi ta tashi da matuƙar son ta ga Jalal. Tuni ta lura Jalal kwata-kwata baya shigowa gidan, a lissafin ta sati 4 kenan da barin su gida. Wata zuciya ta ce ko dai tarewa suka yi. Oke, ko dai tare suka yi tafiya tare da Alhaji ne. Miƙiya ta nufi ɗakin Jalal, tana tura ƙofar ta ji ta a buɗe, ta shiga ciki ta yi me za ta gani, duk wani abu na amfanin Jalal babu shi a ɗakin. Juyawa ta yi gurin da aka ajiye akwatunan Safina, nan ma wayan babu komai. Rawar jiki ta fara tana haƙi tana faɗin, na shiga uku. Ɗakin ta faɗa ta ɗauki gele, driver ta kira ta ce, zo ka kai ni gidan Hajiya. Rabonta da gidan Hajiya har ta manta. Hajiya na zaune ta ga Ummi ta shigo kamar an kwato ta daga bakin kura. Kai! Hajiya tsoro ne ya kama ta, cikin hidima ta ce, Zaliha, Daga ina haka? Cikin kuka take faɗi, Hajiya, na zo neman gafarar ki, dan Allah ki yafe min, a yanzu na gane kure na. Kuka take sosai. Hajiya ta ce, alhamdulillah, dama haka ake so, na ji daɗi da kika fahimci haka. Ni daman ban kullace ki ba, tunda Ismail ya kawo ki a matsayin matarsa dole na so ki, balle kuma ga yara har biyu a tsakaninki. Ummi ta ce, na gode Hajiya, tana share hawaye. Hajiya ta ce, amma Zaliha, bayan wannan akwai wani abin da yake damun ki ko? Hajiya, ai ni duniyar gaba ɗaya ta cakuɗe min, iyayena sun ki karɓa ta a matsayin ƴarsu saboda laifin da na aikata. Nan ta shiga bawa Hajiya labarin. Hajiya ta ce, ikon Allah, abin mamaki baya karewa. To Zaliha, banda abinki, ina kika taɓa jin mutum ya ki iyayensa? To ai dole ki rasa kwanciyar hankali, kaɗan ma kika gani. Ai iyaye ba abin wasa ba ne. Kar ki ƙara aikata makamancin wannan, kin ji ko? In Allah ya yarda ba zan ƙara ba, na gode Hajiya. Hajiya ta ce, tashi ki je kicin ki ɗebi abinci. Hajiya, bana jin yunwa, na ci abinci a gida. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci sannan Hajiya ta kalli Zaliha ta ce, me gidan fa, yaushe zai dawo? To fa Hajiya, to fa Hajiya. To ta so samu Ummi inda yake mata kaikai, wani sabon hawaye ne yake fita a idonta. Ta ce, Hajiya, ani rabon da na ga Alhaji sati 4 kenan, sanda zai tafi ma ko sallama bai mun ba. Kuma ko kiransa ne baya ɗauka, Jalal ma ban san inda yake ba. Hawaye take sosai. Hajiya ta sausaya mata tace, ya isa ka share hawayenki. Kika ce rabonki da shi sati 4? Eh. Hajiya tace, to ai ya dawo yayi kwana 2 ya koma, yau kwana 5 da tafiyarsa. Kina nufin ba a gida ya kwana ba kenan? To ko kin masa wani abu ne? Shiru ta yi tana share hawaye tace, Hajiya tace, to ki daina kuka, ai tunda kuka yi aure shekara kusan 30 ban taɓa jin hakan ba. Mijinki na son ki, yayi haƙuri da ke duk da cewa ya san baki son ƴan uwansa. Ina ganin dai akwai abin da kika masa ne. Hajiya wayar ta ɗauka ta shiga dialing number Alhaji ta kira. Bayan ya ɗauka ta ce, me matarka ta maka ka tafi ka bar ta babu sallama? Alhaji ya ce, lallai Zaliha ba ta da kunya, gidanki ta zo, shekaranta nawa bata zo gidanki ba. Hajiya ta ce, ni dai ba wannan na tambaye ka ba, babu ruwanka, ko ma me ta maka ka yi haƙuri, baka ga inda ta fita hayyacinta ba. Ta rame ta yi baƙi, kai ko kunya baka ji abokanka su ganta a haka, sai a ce ai wahala take sha. Hajiya, ki rabu da Zaliha, makirar mace ce, inda kin san halinta ba za ki yarda da tubanta ba. Ki ce mata kawai ta wuce gida sai na dawo. Ni dai na ce ka kira ta, ka kawar mata da hankali, ka kwantar mata da hankali, abin da ya kamata wa Jalal ma kai ka hana shi zuwa gidan kenan. To yanzu yaya kake son ta yi? Alhaji ya ce, shikenan Hajiya, zan kira ta. Ummi bata tafi gida ba har dare, gashi kuma har yanzu Alhaji bai kira ta ba, sai wurin ƙarfe 7:30 ta ga kiran shi, jiki na rawa ta ɗauka ta fara gaida shi, bai amsa ba. Ya ce, kina ina? Cikin sauri ta ce, ina gidan Hajiya. Ce, to maza ki tattari kayanki ki je gidan iyayenki sai na zo. Kin shirya wani munafuncin ne don ki raba ni da mahaifiyata, to baki isa ba, kin yi kaɗan, maza ki bar gidan nan. Hajiya na daga ɗaki ta je Ummi ta saka kuka me ban tausayi. Fitowa ta yi ta ce, Zaliha, yaya aka yi? Ummi ta gaya wa Hajiya abin da ya faru. Ran Hajiya ya ɓaci a fili ta ce, Ismail kuma sabida me da ƙuruciyar shi bai yi ba sai yanzu zai yi? To shikenan, ke kuma wannan ya ishe ki ishara, dan ya san baki da gurin zuwa ne shi yasa ya ce ki tafi. Ummi kuka take sosai ta ce, yanzu Hajiya yaya zan tafi? Babba ya ce idan na ƙara nufin gidansu ba tare da na cika sharaɗin da ya bani ba, Allah ya isa. Hajiya nisawa ce ta ce, ki zauna a nan kafin ya dawo mu ji abin da yake nufi. Kuma ko ya kira ki a waya kar ki ɗauka, ki ne ke ma ki kashe wayar ki baki ɗaya, dan na ga alamar ran shi a ɓace yake da ke har ya zo ya aikata abin da ya fi haka. Godiya ta ma Hajiya sosai. Suna zaune sun yi jigun-jigun sai ga Kairat ta shigo tana kuka. Ummi, shine kika tafi kika bar ni? Kwantar da ita ta yi akan cinyar tana rarrashin ta. Ranar da Ummi ta wayi gari a gidan Ummi, Jalal kuma a gidansa ya tashi da matsanancin mura da zazzaɓi, tun yana ɗaurewa har ya gaji ya ce, Safna, zo ki rufe ni. Zuwa ta yi ta taɓa jikin shi ta ji da zafi rau, ta ce, yaya, ka tashi mu je asibiti. Cikin rawar murya ce, Safna, ba zan iya tuƙi ba, bari sai an jima. Rufe shi ta fita zuwa kicin domin ƙarasa girkin da ta ɗaura. Bayan ta gama ta koma ɗakin ta same shi ya ture bargon sai faman kirar sunan Ummi yake yi. Ta ɗauka wasa yake, sai da ta ƙarasa kusa da shi ta gane da gaske yake. Dariya ta fara ta ce, me haka yaya, sai ka ce Kairat? Ai ko sauraron ta bai yi ba, kiran Ummi kawai yake yi. Zuwa can ya juya, Safina zama ta yi a gefen gadon, ya ɗago kanshi ya ɗaura a cinyarta sai faman sumbatu yake, tun abin na bata dariya har ya soma bata tsoro. Zuwa can ta ga ya fara kuka, hawaye shaɓe-shaɓe, da sauri ta sauke kan Jalal ta ga jikinta, ƙaramin hijabi ta saka ta yi waje.
Tana fitowa gate ɗin gidansu, gidan da ke jikin nasu ta nufa don ta ga mai gidan suna yawan gaisawa da Jalal. Gate ɗin gidan ta fara bugawa, mai gadi ya zo ya buɗe ya ce lafiya? Safna ta rasa me za ta ce don ko sunan mutumin bata sani ba. Hango shi ta riƙe da hannun matarsa za su shiga mota. Hango Safna da mai gadin su ya yana su shiga. Ƙarasowa gurin suka yi, Safna ta gaida mutumin ta ce ni maƙociyar ku ce a nan gidan nake, ta nuna gidansu da hannu. Mijina ne bashi da lafiya, don Allah ku taimaka min ku kai min shi asibiti. Mutumin ya ce ke ce matar Abdul Jalal? Da kai ta masa ta amsa masa ya ce to babu damuwa, mu je na duba shi. Duk suka nufo har gidan har matarsa. Suna shiga falon suka tsaya. Safina ta ce mu je yana ciki. Mijin ya ce a'a je ki gaya mai idan zai iya fitowa ya fito, in kuma ba zai iya ba sai na shiga. Safina tana shiga ta same shi yadda ta bar shi bai daina surutai ba, ta san Jalal ba tashi zai ba. Ta ce yaya dan Allah ka daina magana, ka yi shiru, ga nan za a duba ka. Bai ce komai ba sai ƙoƙarin riƙe ta yake ta je ta ce wa mutumin ya ce ya shiga. Safina bata koma ba, zama ta yi kusa da matar. Ta kalle ta ce ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda zai samu sauƙi. Ta sake cewa gashi muna kusa amma ba mu san juna ba, ya sunanki? Wai kowa ta gefen ta ce sunana Safina, kefa? Ta ce ni kuma Khadija. Suna cikin haka mutumin ya fito yana murmushi ya ce madam kar ki damu, mura ce ta mai mugun kamu amma da zaran ya sha magani zai samu sauƙi. Ya juya baraye matarsa ya ce Khadija zo mu je na baki magani ki kawo mata. Bayan Khadija ta kawo maganin tare da yi mata bayanin ruwa ta ɗauko ta nufi ɗakinta ta same shi kwance ya dai rage surutu da yake yi. Ta ce sannu yaya, tashi ka sha magani. Jalal ya buɗe baki cikin murya kalan na mai sambatu ya ce ai ni bana shan magani Safina, ki tambayi Ummi ki ji. Kallon shi ta da mamaki ta ce to ai ko sai ka sha, ya ma za ka ce wani baka shan magani sai ka ce wani ƙaramin yaro, ni dai gaskiya ka tashi kawai ka sha. Jalal ya sake cewa Safina ki aje maganin nan ko ganin shi bana son yi. Kuka ta saka ta ƙarfi tana faɗin to ni ya kake son na yi, gashi bacci nake jin kai kuma sai faman sumbatu kake yi. Jalal yana ƙoƙarin jan bargo ya rufe jikin shi sakamakon zazzaɓin da ya dawo mishi ya ce zo ki kwanta na bari, ni sai ka sha maganin zan kwanta. Ya ce to na ji, kawo na sha. Miƙa mishi ta ya karɓa ya sa a baki ya karɓa kofin ruwa ya kai bakinsa. Kasa haɗewa ya fara sheƙa amai. Safina na riƙe da shi har ya gama aman. Hawaye yana ta zubo mata gashi ita ma ba ƙwari gare ta ba, haka ta kama shi ta kai shi bayi ta wanke mai jiki. Ɗakinta ta wuce da shi sannan ta dawo ta gyara wajen tana yi tana kuka. Bayan ta koma gurin Jalal ta ɗauki wayar Jalal ta kira Alhaji. Yana ɗauka ya ce Jalal. Safina ta saka kuka ta ce daɗi yaya bayi da lafiya kuma ya ƙi shan magani. Sai kiran sunan Ummi yake ta. Alhaji ya ce to fa tashin hankali, ciwon Jalal wuya gare shi, to ya isa ki daina kuka, share hawayenki, bari mu sai bata zo yanzun nan. Bayan ta ajiye wayar ta zauna ta zuba tagumi, zuwa can ta ga bacci ya ɗauki Jalal, ita ma kwanciya ta yi, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Lokacin da anti ta zo gidan shiru ta ta sallama babu amsa, zama ta yi a falo ta shiga kiran wayar Safina. A zabure ta tashi ta nufi wayar ta sa a kunnenta. Anti ta ce Safina gani na zo falo. Wani sanyi ta ji a zuciyar ta nufi falo da sauri. Bayan sun gaisa anti ta ce yaya ya ce Jalal yaya ya ce Jalal bai da lafiya ko yana ina? Safina ta ce yana kwance yana samun bacci, je ki taso shi ya sha magani. Anti ai baya iya tashi, baki ga inda ya gama rangwabewa ba. Anti ta ce mu je na gani. Suna shiga anti ta fara tashin Jalal ya buɗe ido ya fara faɗin Ummi kaina zai fashe. Cikin fada ta ce ya fashe din dan baka da lafiya kuma duk sai ka bi ka tada wa mutane hankali da surutu sai ka ce ƙaramin yaro. Jalal ya sake cewa Safina ki kira min Ummi. Safina hannunta ta sa ta ɗauki wayar Jalal. Anti sai bata ce Safina ajiye wayar nan ba za a kira ta ba. Idan ka matsu ka tashi ka tafi da kanka, katon banza kawai. Haka za ka haifi yara su ga ubansu yana wannan tabaran. Jalal ya ce to na ji, tashi ka tafi gida. Ta ce babu inda zani. Tashi za ka yi ka sha magani dan me shagwaɓa kan bata nan. Kallon Safina yayi ya maida kallon idon shi ya rufe. Da ƙyar anti ta shawo kan Jalal ya sha magani sai da ta dama mai a cokali. Bayan ya sha bai jima ba bacci ya kwashe shi. Washe gari Jalal ya tashi jikin shi yayi sauƙi sosai, ya shiga bayi yayi alwala ya fito ya fara tashin Safina ta yi tashi ta yi sallah. Mamaki ne ya kama ta kasa ɗaurewa ta ce yaya ka ji sauƙi ne? Ɗora fuska ya ce eh. Safina kwashewa ta da dariya tana faɗin Allah ya ƙara sauƙi. Ƙara tsinke fuska ya ce to me abin dariya kuma? Juyawa yana tafiya yana faɗin bari na dawo zaki sani. Ƙarfe 12:44 Alhaji ya faka motarsa a harabar gidan Jalal. A waya ya kira shi ya ce ya jiki Jalal? Ya ce ya yi sauƙi daɗi.
Yaushe zaka dawo? Alhaji ya ce, na dawo, gani nan ma a ƙofar gidanka. Miƙewa ya cikin sauri ya buɗe ƙofar ya fita. Yana isa ya rungume Daddy. Har cikin falo Alhaji ya shigo ya zauna. Jalal ya ce, Daddy, bari na kira Safna. Cikin murna ya ta fito tana yashi haƙora. Bayan ta gaida Alhaji bata zauna ba, kicin ta nufa ta fito da abinci. Daddy ya kalli Safna ya ce, wannan fa, ni da na zo duba mara lafiya kuma sai na biƙe da cinye muku abinci. Safna ta ɓata ta ce, dan Allah Daddy ka ci shi, ai shi ya ji sauƙi, dama fa mura ce kawai, amma duk ya biya langwaɓe har da su kuka. Dariya Alhaji yayi, Safna ma dariya take yi. Daddy ya ce, Jalal, wai haka ne kayi kuka? Jalal ya ce, ƙarya take Daddy. Ya juya yana hararen Safna. Alhaji kallon Jalal ya ce, na san kayi ne Jalal, idan baka yi ba ba za ta faɗa ba. Kaga irin abin da nake faɗa maka ko? Jalal ya murmushi ya ce, Daddy, dan dai ba ita bace shi yasa take faɗan haka, bata san abin da nake ji bane, kuma kukan ma ai ita ma ta yi. Safna kasa ƙasa ta yi da murya ta ce, amma ai ni ban ta kiran sunan Ummi ba. Duk da ta yi ƙasa da murya bai hana Daddy ya ji abin da ta ce ba. Jalal kuwa fillo da yake hannunsa ya wurga Safna da shi tare da faɗin, ina wasa da ke ne? To masu saurare, Mijin Mareniya kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma da like mu a page na gaba.